أنت تعلم كيف حالي وبما قد حل قلبي من هموم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 23 ga 24 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1419, wanda ya daidai da 16 ga watan August 1998. الشيخ المحدث العلامة أبو عبد الرحمن محمد ناصر الدين الألباني حفظه الله يتي: وكان صلى الله عليه وسلم يصلي نحو بيت المقدس والكعبة بين يديه. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yana ainihin yin sallah yana fuskantar Baitul Maqdisi a sa'an da ya iso Madina. Ga Ka'aba yana ji yana gani a Makka, amma da ya dawo Madina sai ya daina kallon Ka'aba wajen sallah, sai ya koma yana kallon Baitul Maqdisi, asalin masallacin da Annabi Ishaq alaihi salatu wassalamu ya gina. Qabla an tanzila hadhihi al-aya, kafin wannan aya ta sauka, qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, inda Allah yake cewa haƙiƙa mun ga juyawar fuskarka a sama, falan walliyannaka qiblatan tardaha, to za mu juyar da kai alƙiblar da kake ƙauna, ita ce Ka'aba. Wa walli wajhaka shatr al-masjid al-harami, don haka ka juyar da fuskarka ta fuskanci daidai da masallaci mai alfarma. Wannan aya ta zo a cikin Suratul Baqara, aya ta 144. Falamma nazalat istaqbala al-ka'aba, lokacin da wannan aya ta sauka sai Annabi ya koma yana ainihin fuskantar Ka'aba. Wa bainama an-nasu bi Quba'in fi salati subhi, bayan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan aya ta sauka gare shi da daddare, da ya zo sallah asuba sai ya aiki da wannan aya, madadin a juya a kalli Baitul Maqdisi sai juya sai ya kalli ainihin Ka'aba a wannan sallah ta asuba. To wasu mutane suna can anguwar Quba suna ainihin yin sallah, wanda yake waɗannan mutane ba su samu labarin saukar waccan aya da ta juyar da alƙibla zuwa ga Ka'aba ba, suna nan suna kallon ainihin Baitul Maqdis kamar yadda ainihin suka saba a cikin shari'ar da ake. To suna nan a wannan hali suna sallah suna kallon Baitul Maqdis. Iz ja'ahum atin, sai wani mutum ya zo musu, faqala, sai ya ce: inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qad unzila alaihi lailata qur'anun. Haƙiƙa a daren jiya an saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aya ta Alqur'ani. Wa qad umira an yastaqbila al-Ka'aba, kuma an umarce shi ya fuskanci Ka'aba a cikin karatun da wannan aya ta saukar da shi. Ala, don haka ku saurara da kyau ku ji ya ku masallata, fastaqbiluha, kuma sai ku fuskanci Ka'aba. Wa kanat wujuhuhum ila Sham, da can fuskokinsu sun kasance suna fuskantar Sham ne, wato suna kallon yamma suna sallah. Fastadaru, sai suka juya, wastadara imamuhum, limamin su ma ya juya, hatta istaqbala bihim alqiblata, har sai da ya fuskantar da su qibla, wadda qiblar mutanen Madina ita ce kudu. To daga yamma juyawa zuwa ainihin kudu abu ne mai sauƙi. Wannan hadisi mun riga mun karanta shi a jiya, muna cikin cire wasu daga cikin fiqhu da za mu fahimta daga cikin hadisin sai lokaci ya ƙure mana. Don haka duk abin da ya kamata mu ce a farko farkon hadisin mun ce. Muna kan matsalar cewa wannan mutum da ya je ya tsaya ƙwaya ɗaya ya ba su umarni akan cewa ga abin da aka saukar na Alkur'ani a daren jiya, don haka ku yi, sai suka yi. Sai muka ce wannan ya nuna kenan ashe ana aiki da hadisai na ahad. Muka ce hadisi ya zo mana ta wannan ainihin wato wannan addini, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana ta ɗayan hanyoyi huɗu ne. Mutawatiri, mun yi bayani akan mutawatiri. To sai ahad, muna kan bayani akan ahad da sharhi akan mas'alar, ita ma mun yi bayani sai lokaci ya ƙure. Muka ce hadisi ahad kuma shine kasu kashi uku, wanda can mutawatiri ɗaya, nan kuma kashi uku, kashi huɗu kenan. Akwai ainihin aziz, akwai mashhur, akwai gharib. Ma'ana hadisi mashhuri shine wanda ya zo ta hanyoyi uku ko sama da uku, amma yawansu bai kai mutawatiri ba. Hadisi aziz shine hadisin da ya zo ta hanya biyu, hadisi garibi shine wanda ya zo ta hanya ɗaya. To duk sanda ka ji ana cewa hadisi kaza bai inganta ba, To ɗayan cikin waɗannan ne za a iya samu, ko dai ya kasance ainihin wato mashuhuri ko azizi ko garib, amma shi hadisi mutawatiri dukkanin shi sahihai ne. To sai muka ce abin takaici shine sai ya zama matsaloli wai na aƙida, wasu sun ce wai a hadisi ahad in ya zo da matsala ta aƙida wai ba za a ɗauka a aiki da shi ba. To wannan ainihin magana magana ce wadda ba ta da asali a cikin addinin musulunci. Kamar yadda na ce, hadisai ahad a cikinsu za a iya samun sahihai, za kuma a iya samun za'ifai. Za'ifai daga cikinsu shikenan sai a aje su gefe guda da mawdu'ai. Sahihan cikinsu kuma ibada suka zo da bayani akai, ko aqida, ko mu'amala, ko al-ahwalu shakhsiyya, ko menene, in dai ya inganta, ko da garibi ne wanda ya zo da isnadi ɗaya, to ya hukuntar da lallai a yadda da abin da yake ɗauke da shi. Wannan ita ce aƙidar musulmi. Na ce to babban abin takaici shine mutane ba su yi karatu cikin addinin musulunci yadda ya kamata ba, sai su rinka kutsawa suna ainihin yo karatuttuka a inda ya gurɓata, sai kuma su zo su dawo cikin addinin musulunci su ce za su kawo ruɗanin al'amari. Na ce za ka samu wasu suna cewa wai hadisan zuwan Annabi Isa a ƙarshen duniya wai hadisai ne ahad, hadisan Dajjal wai ahad, na Yajuju wa Majuju ahad, hadisan zuwan Mahadi hadisan ahad, da makamantan waɗannan. Na ce to duk wannan maganar da suka faɗa ƙarya suke yi a cikin ilimi, ba haka maganar take ba. Waɗannan matsalolin duk da na lissafo sun zo a ƙarƙashin hadisai ne mutawatirai. To kuma ko da sun zo ne a ƙarƙashin hadisai ne na ahad, matuƙar sun inganta to wajibi ne a yadda da wannan matsala. Jama'a mun fahimci wannan da kyau. Sai na ce to asalin daga cikin abin da ya sababa musu wannan sharrin shine mafi yawancin su ba zuwa za su yi karatu na addinin musulunci ba, zuwa za su yi ainihin su je suna karantowa daga translations da aka yi, fassara ta ainihin Alkur'ani ko fassara wani littafi da aka yi. Wai daga haka ne za su je su karanto, wai da haka za su zama masu wa'azi, da haka za su zama masu lacca, da haka za su zama masu jawabi, masu fatawa. To yaya za a yi ba za a ɓata ba? Addinin musulunci addini ne wanda ya sauka da harshen larabci, don haka koyan larabci a gare ka wajibi ne, kamar yadda bayani zai zo ɗaya bayan ɗaya insha Allahu ta'ala ba da daɗe wannan ba. To wannan irin makircin da ya shige su shine har za ka je ka samu wani ya je ya karanto wannan hayaniya da bankaura, ya karanto wannan hayaniya da bankaura, da turanci aka rubuta ko da Hausa ne aka rubuta ko da wani yare ne aka rubuta, sai ya zo ya ce to ai gashi ma Qur'ani ma akwai rudani a cikin shi, ai hadisan ma akwai rudani a cikin su. A'a, da Qur'ani da hadisai matuƙar hadisan ingantattu ne, to duk baki ɗayansu daga wurin Allah suke. Duk abin da ya zo daga wurin Allah to babu rudani a cikin shi, saboda Allah madaukakin sarki ya ce walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da a ce Qur'ani ba daga Allah yake ba to da an samu rikici mai yawa. Ina ma'anar wannan magana? To tunda daga Allah ne to babu rikici ko ƙwaya ɗaya kenan a cikin shi. To dan haka babu rikici ko misƙala zarratin a cikin addinin musulunci. Duk wanda wata matsala ta shaƙe shi a cikin Qur'ani ko hadisi, Allah ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zuburi. Ku je ku tambayi malamai waɗanda suka sani, in ku ba ku san hujjoji ba, ba ku san littattafai ba, akwai malamai sun sani, sai ku tambaye sai su warware muku. To a jiya ne sai na fara bayani dangane da haɗurran waɗannan fassarori waɗanda ainihin mutane suke dogara a kansu, cewa lallai mutane su yi hankali da irin waɗannan fassarori, irin fassarori waɗanda su ainihin Yusuf Ali suka yi, da fassarori irin su wanda Muhammad Mamadu Ke Fiktar suka yi, da makamantan waɗannan fassarori. Suna cike da ruɗani dangane da ita kanta abin da fassarar take bayuwa, sai ya zama ayar inda ta dosa daban, inda kuma fassarar su ta dosa daban. Abin da ake mutane su fahimta daga ayar daban, su kuma abin da suka fassara daban. Wannan zaka fahimci haka yayin da kai karatu cikin larabci ka kware da sanin Alkur'ani da hadisai da fassara, zaka gane akwai da yawa daga cikin fassarorinsu suna kaiwa ga ɗimuwa. Don haka na ce wannan fassara ainihin ta Yusuf Ali, malamai ainihin suka zauna ƙarƙashin Rabitatul Alamil Islami suka tabbatar da cewa kurakuran da ke cikinta suna da yawa. To abin da ya fi zaman lafiya shine a tsaya a tsara wata fassara wadda take ainihin sahihiya. To wannan ita ce fassara ainihin da suka tsara ta, gata nan daga ainihin matba'a ta ainihin inda suke bugo waɗannan Qur'anai na Fahad waɗanda ake bayarwa kyauta. Wannan ma ainihin daga nan suke bugo shi suna rarrabawa kyauta. Sai dai mai yiwuwa kai ka ce in ya zo ƙasar ku yana zama na kuɗi, amma dai gashi Mushaful Madina Munawwara, the Holy Quran, English translation of the meanings and commentary, revised and edited by the Presidency of Islamic Researches, Ifta, ma'ana Darul Ifta, Call and Guidance, King Fahad Holy Quran Printing Complex. Saboda haka wannan a takaicen takaitawa.
Shine wato sahihiyar fassarar da suka tsaya suka ainihin tabbatar, wadda ita ce karɓaɓɓiya, domin ta tafi daidai da fassara wadda take ta gari ga abin da Alƙur'ani yake nufi, ta tafi kuma zuwa ga aƙidar shi wanda aka saukarwa da Alƙur'ani. Domin waɗannan masu fassarori da na faɗa gaba ɗayansu babu wanda yake da aƙidar salafiyya. Su Yusuf Ali, su Marmaduke Pickthall, su ainihin Maududi, dukkaninsu babu wanda yake da aƙida irin ta salafiyanci. Don haka kowa ya tashi fassara Alƙur'ani zai fassara ne a ƙarƙashin yadda aƙidar shi ta hukunta mishi. Ar-Rahmanu alal arshi stawa ba zai fassara muku kai tsaye Allah mai rahama ya daidaitu akan al'arshi ba, sai dai kawo muku ma'anar da za ta bayu ga ainihin ta fassara mishi aqidar shi daidai, domin shi a cikin aqidar shi bai yadda cewa Allah a sama yake ba. To in kuma ya fassara ayar yadda take, to lalle ya warware aqidar shi. Shi kuwa da ya warware aqidar shi, to yana ga gwamma ya murɗe ma'anar Qur'ani din ta daidai da aqidar shi. To wannan na daga cikin hadarin da ainihin aka shiga. Sa'annan akwai wani ma da ne muku ishara akan shi, gashi The Holy Quran with English Translation and Commentary. Wannan kuma wasu ainihin yan Qadiyani iya ne ainihin suka yi shi a cikin mujalladi 5, suka ainihin yi fassara da ainihin bayani na Alqur'ani. Duk bayanan nasu da fassara su ma a ƙarƙashin aƙidar ce ta Qadiyaniyanci. Qadiyaniya su ne dai yan Ahmadiyya. Yan Ahmadiyya dai su ne ainihin Qadiyaniya, mabiya Ahmad Gulam. Wani zindiki ne ya taso a ƙasar Indiya, sai ya ce shi ne ainihin Ahmad da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace to shine wannan Ahmad din. Don haka zaka ga gashi nan yana da nashi Qur'ani shi ma da yake Allah ya saukan mishi, yana da nashi hadisan, amma da shi da mabiyan shi za su ce sun yadda da wannan ainihin Alƙur'ani kamar yadda yake mu ɗinnan musulmi mun yadda da namu littafin da aka saukar mana, mun yadda da littattafan da suka gabaci namu kuma. To shi ma sai ya ce ya yadda da waɗannan ainihin littattafai waɗanda suka gabaci nashi, amma shi ma yana da nashi Qur'anan, yana da nashi ainihin hadisan. Sai ran da munasaba ta kama za mu zo maka da irin Qur'anin nashi mu karanta maka kaji, da irin nashi hadisan mu karanta maka su ma kaji, ka tabbatar da cewa wannan tantirin kafiri ne. To waɗannan suna nan mabiyan shi, ko a nan garin har masallacin Juma'a suke da shi a nan Sabon Gari, suna da mabiya ba suna da yawa. Ya kamata ka san wannan. To su suka yi wannan ainihin fassara ta ainihin Alkur'ani, gashi suka ainihin ce "Published under the auspice of Hazrat Mirza Tahir Ahmad", shine malamin da ya fassara musu, fourth successor of the promised Messiah, wato shine kamar khalifa na huɗu wannan da ya fassara ga ainihin shi wannan annabi, wai annabin da ainihin Allah ya yi alkawarin zai zo a cikin Alkur'ani. To wanda ya wannan fassara shine khalifa na huɗu and supreme head of worldwide Ahmadiyya movement in Islam, published by Islam International Publications Limited. Gashi su ne suka buga shi a cikin mujalladi 4. To yanzu irin waɗannan ne waɗannan za su je su karanta, 'yan boko da yake ba su iya karatun Larabci ba, sai zo sai su kawo ruɗani a cikin addinin Musulunci. Ai gashi ma an ce kaza, ai gashi ma kaza aka ce, ai gashi ma an ce kaza, ku kuna cewa kaza, ai gashi ma ni na karanta a ɗan wani pamphlet ga abin da aka ce. Wai duk mutum ya karatun wajen mujalladi 100, kai kuma sai ka zo da wani ɗan pamphlet ɗan guntu haka tsinanne, wai duk a shi gaba ɗaya duniya za ta tashi, wai wannan karatun wai naka ne ya kashe waɗancan duka. Ya kamata jama'a su fahimci wannan da kyau. Wallahi tallahi in ba haka ba za ku bata. Babu wani yare da za a tsaya a je a yi rubutu wanda zai gamsar da kai kamar rubuce-rubucen da malamai suka yi na Larabci. Duk waɗannan rubuce-rubuce da kake gani yanzu an buga su sun yaɗu na karatun addinin Musulunci cikin Larabci, tun daga tafsiri, hadisai, fiqihu, Larabci, waɗanda kake gani yanzu a bayan ƙasa fa ba su kai waɗanda ke ƙarƙashin ɗaki waɗanda ba a buga su ba tukuna rubutun hannu, don ka san malamai sun yi aiki da yawa. To duk wannan wahalar ta malamai sai ta tashi, sai ga wani ya riƙe wani ɗan littafi shafi 3 sai kawo ruɗani, wai wannan ne duk ya kashe Sahihul Bukhari, wai wannan duk gashi ya lalata Fathul Bari. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To lallai sai kun yi a hankali, in ba haka ba kuma hallaka ce za ta same ku. Amma ba zai yi mutum ya je ya dandake ya zauna ya koyi karatun Alkur'ani, ya iya fassara shi izifi 60 a gaban malamai, ya iya hadisi, ya iya Larabci, ya iya fassara, kawai shikenan kai kuma ka je kana da naka area of specialization, kana da inda ka kware, ka je ka karanta account ko ka karanta geography ko ka karanta economics ko wani abu daban, kuma sai ka zo kawai daga karambani sai ka ɗauki English translation, wai da haka ne wai kai zaka fahimci addini, wai har ka ja da wannan wanda yake shi kuma karatun addinin Musulunci cikin harshen Larabci nan ne nashi dandalin, wai kai kuma ka ci naka dandalin can, kuma nan wai dan wani ya zo maka fassara kawai wai kuma ka zo karanta, wai da yan wannan fassara za ka yi jayayya da wannan da yake shi kuma dandalin shi ne.
Kai kanka ka san an yi zalunci a cikin haka. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To ana nan kuma sai wasu manyan malamai su kuma daga cikin tsoffin malamai na Jami'ar Islamiyya wadda ke Madinar Munawwara, su ma da suka ga irin wannan rudani wanda ke cikin waɗannan fassarori baki ɗaya da aka yi na Yusuf Ali da sauran makamantan haka, sai suka zo su ma sai suka yi nasu, wanda za mu zo za mu karanta daga shimfiɗar su, zaka ji abin da suka ce. Tafsiru ma'anil Qur'anil Karim bil lughati al-injiliziyya muqtabasun min tafsir tabari wal Qurtubi wa Ibn Kathir wa Sahih al-Bukhari. Suka ce fassarar ma'anonin Alqur'ani zuwa ga harshen Turanci, wanda aka tsuntsunko wannan fassara daga tafsirin Ibn Jaririn Tabari da al-Imam al-Qurtubi da Ibn Kathirin da kuma Sahih al-Bukhari. Daga nan su suka ɗauko ma'ana tafsirai na malaman salaf da kuma Sahih al-Bukhari, daga nan suka tsamo nasu tafsirin. Suka ce interpretation of the meaning of the Noble Quran in the English language and summarization of At-Tabari, Al-Qurtubi and Ibn Kathir with comments from Sahih al-Bukhari. Gashi manyan malamai a Dr. Muhammad Muhsin Khan da kuma a Dr. Muhammad Taqiyuddin Al-Hilali su ne ainihin suka yi wannan fassara. To a takaitan takaita, wannan fassara sun yi ta ne kamar yadda ka san ana yin fassarar daga Larabci din zuwa Turanci, amma akwai takaitacciyar shimfiɗa wadda suka yi da Larabci. Ita zan zo in karanta maka ka ji kaɗan daga cikin abin da ya sa ya kai su ga yin wannan fassara. Suka ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala Muhammadin khataman nabiyina wa ala ikhwanihi min al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. فيقول عبد الله الفقير إلى رحمته محمد تقي الدين ابن عبد القادر الهلالي. Yace bawan Allah wanda yake da buƙata zuwa ga rahama Allah mai suna Taqiyuddin dan Abdulkadir Al-Hilali. Wannan malami mutumin ƙasar Maghrib ne, da can shi ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne. Da Allah Maɗaukakin sarki mai gamdakatar ya koma Madina da zama, Allah ya shiryar da shi ya fahimci tsantsar addinin Musulunci. Shine sai Al'allamatul Jazira bin Baz ya ba shi shawarar cewa to tunda ku ne tsofaffin kuraye a cikin wannan ɗariƙa, to abin da ya kamata ka zauna ka rubuta littafi ka yi bayani game da wannan sharri na wannan ɗariƙa. Sai littafi Alhadiyatul Hadiya ila Tariqati Tijjaniya, juz'i guda ya wannan littafi ya tsaya ya fayyace abubuwa ɗaya bayan ɗaya. Ya ce mu yiwau ne, ba ganau ba, ba ma jiyau ba, mu muka yi da kanmu ma. Wato duk wannan shegantakar su ba labari aka ba su ba, su da kansu ne ma suka yi. To shine duk ya bayyana. To wannan malami dama ya karatun boko bayan kuma da na Arabiya da yake da shi. To shine yanzu ga abin da yake faɗi. Yace lamma da ani akhi fillahi ad-doktor Muhammad Muhsin, ya ce yayin da ɗan uwana wanda abota ta haɗa mu saboda Allah mai suna Dr. Muhammad Muhsin ya kira ni li tashihi tarjamati Sahih al-Bukhari. In ba kuma ta ba, akwai one translation na Sahih al-Bukhari a cikin mujalladi 9. To Muhsin Khan shi yayi shi. Yace to sai wannan malami Muhsin Khan abokina ne, sai ya kiraye ni mu ƙara nazarin wannan fassara don mu gyaggyara ta. Fa ajabtuhu ila zalika, sai na amsa mishi zuwa ga wannan buƙata tashi. Wa qara'ana tarjama min awwaliha ila akhiriha marrataini, muka karanta wannan fassara ta Sahih al-Bukhari mujalladi 9 tun daga farkon ta har ƙarshen ta so biyu mune muna gyare-gyare. Wa aslahna ma kana fiha min al-akhta, muka gyara kurakuran da ke ciki. Kunna namurru ala al-ayati al-qur'aniyya, so da dama in muka zo muna wuce wasu ayoyi na Alqur'ani, fa ajidu tarjamata ma'ani ba'd al-ayati imma fasida wa khata. Yace sai in ga wata ayar ta Alqur'ani da aka fassara ta a cikin Sahih al-Bukhari din da wannan fassara ta Turanci, ko dai in samu fassarar gaba ɗayan ta lalatacciya ce, ko kuma in same ta tana cike da kuskure mahadan, tsantsar kuskure, wa imma mubhama, ko kuma ya zama an fassara ayar amma a dunkule yadda ko mai jin Turanci ya karanta ba zai san inda aka fahimta aka sa gaba ba. Mujmala tahtaju ila tawbihin, yadda yake an fassara ta a dunkule kuma tana buƙatar ƙarin bayani. Fa ashartu alaihi bima zahara li fiha min al-islahi wal idah, sai na rinka ina nuna wannan aboki nawa gyare-gyare da ƙarin bayani da ya kamata mu yi wa waɗannan ayoyi da suka zo a cikin Sahih al-Bukhari waɗanda aka fassara su da Turanci da kuskure, sai in ce mu gyara wannan, wannan kuma mu yi ƙarin bayani. Wa ba'da nihayati hadha al-amal, ya ce bayan da muka gama wannan aiki na gyara fassarar Sahih al-Bukhari, bihamdillahi, da godiyar Allah, wa husni aunihi, da kuma kyakkyawan taimako na Allah, fakkarna fi ta'alifi tarjamatin li ma'anil Qur'an, sai kuma muka yi tunanin to in ya zama a ayoyi ɗaiɗaiku ana samun fassara ana samun kuskure, to yanzu sukutun da guda Qur'ani da aka fassara ashe nan za a fi samun kuskure kenan.
An fassara aya uku ya zama da kuskure, to balle an fassara ayoyin Qur'ani daban-daban, to kaga kuskure zai yawa. Yace sai muka yi tunanin ya kamata a fassara Alqur'ani baki ɗayan shi, wanda wannan fassara tamtazu an ghairiha min jami'i tarjamatil kasira. Yace in mun yi ta muna son ta zama ta bambanta daga dukkanin fassarori waɗanda aka yi su masu yawa ɗin nan bil lughatil injiliziya, waɗanda an yi su da harshen Turanci. Bi umurin, ya ce yadda za mu yi wannan tarjama tamu ta Alqur'ani ga yadda za ta bambanta. Awwalan, na farko, tarjamatu ma'ani ayati sifati, mu fassara ainihin ayoyi na Alqur'ani waɗanda suka zo suna bayyana siffofin Allah. Domin akwai masu aƙidun nan duk gaba ɗayansu waɗanda ba salafiya ba kakaf ɗinsu, in sun tashi fassara ayoyin Alƙur'ani waɗanda ke magana akan sifat, sai son zuciya ya shigo ciki. Ka kaulihi ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaitu akan al'arshi. To aqidan mu sai mu ce tunda Allah ya ce ya daidaitu akan al'arshi, mu ma mun yarda. To yaya ya daidaitu? Sai mu ce ba mu sani ba dan bai bayyana mana ba. To ku kwatanta mana ko ku buga mana misali dan mu ƙara fahimta. Sai mu ce ba mu san yadda za mu kwatanta muku ba tunda Allah bai kwatanta ba, kuma Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, babu abin da yake kama da Allah. To da a ce akwai abin da yake kama da Allah, sai mu muku kwatance da wani abu, to sai ku gane yadda na Allah yake. To tunda babu kama da shi, to ba zai yi abu ga misali ba. Kuma Allah ya ce fala tadribu lillahi al-amsal, kar ku buga misali ga ainihin Allah. Don haka mun yadda Allah yana sama. To su kuwa ba za su yadda cewa Allah yana sama ba, sai su ce a ce dai Allah yana sama, yana ƙasa, yana gabas, yana yamma, yana kudu, yana arewa, duk inda ka je akwai Allah. In kuma an ce da zatin shi, su ce eh, da zatin shi. To wannan aqida ta saba aqidar musulunci. Aqidar musulunci ita ce Allah guda ɗaya ne, yana kuma sama, ya daidaitu akan al'arshi, amma ilimin shi ya kewaye ko ina. Ka je ka karanta wannan sharhi na wannan aqida ta musulmi, yana nan a farkon Risala ta Ibnu Abi Zaid. To amma tsakani da Allah, me yasa ba sa cewa za su ainihin tsaya za su ba da jinin su akan aqida mai Risala? Amma fiqhu fa sai su zo suna kafa hujja da fiqhu mai Risala, su malikiya ne, amma aqida fa su ba Malikawa ba ne a wajen aqida. Ina ma'anar wannan? Ba su yadda da aqida mai Risala ba. To mutumin da baka yadda da aqida shi ba, ina fiqhun shi zai yi kyau? Kuma ka duba abin da Ibnu Ashir ya yadda ya ɗauke ka ya mai da kai kashi uku. Ya ce na farko wajen aqida ka zama Ash'ari, wajen fiqhu ka zama Maliki, wajen mashrabi ɗariƙa kuma ka bi Junaidu. To an kasa ka uku ka san gado, to ina na manzan Allah kuma fa? Wajen aqida ka aka ce ka bi aqida ash'ariyawa, irin wannan aqida alwujud wal qidam wal baqa wal mukhalafatu ila akhiriha. Wajen fiqhu kuma aka ce malikiya. Wajen bin kuma wani shehu in zaka bi ce to sai ka bi Junaidu. To manzan Allah kuma fa, shi kuma akan me aka yi mishi kara ka bi shi? Shi da ya zo da musuluncin saboda Allah, wace kara aka yi manzan Allah, shi kuma ta ina aka ce ka bi shi? Ko shi manzan Allah gaba ɗaya ya haƙura da kai, bai da inda yake neman ka bi shi, an ɗauke ka an raba gadon ka ga wasu daban. To Imamu Maliku da aka nuna maka kenan ka ɗauki fiƙihun shi, amma wajen aƙida aka ce ka ɗauki aƙida ash'ariyanci. Imamu Maliku bai da aƙida ne? Yana da aƙida. To me yasa aka kyamaci aƙidar Imam Malik amma aka so fiƙihun shi? Idan an kyamaci aƙidar Imamu Maliku ne saboda ba ta da kyau, yaushe ne aƙidar mutum za ta ɓaci kuma fiƙihun shi yayi kyau? Idan kuma an ainihin wato ƙi aƙidar Imamu Maliku ne an ajiye ta saboda ainihin ana ganin ta Ash'ari ta fi kyau, to ta Imamul Ash'ari in ta fi kyau, to dan me kuma fiƙihun shi bai yi kyau ba a ɗauka? Dan me masharabin shi bai yi kyau ba a ɗauka? Jama'a, babu ruɗani a cikin wannan? To tafi ka je ka karanta littafin ainihin Ibnu Ashir da kuma sharhin shi Ad-Durrus Samin, ka je ka ga irin wannan ainihin ta'adi da suka yi wa addinin musulunci. Amma wallahi tallahi kuskure ne. Su in sun yi da kuskure sai a ce Allah ya gafarta musu, amma kai yanzu ka gane ka ƙi ka gane, an ganar da kai ka ƙi ka gane, kai fa ka hallaka, kai ɗan ta'adda ne wa addinin musulunci. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Yace to wannan fassara ta mu za ta zama tana fitar da ma'anoni na ayoyi, kamar ayoyin da ke cewa yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah bisa ga hannunsu. To sai a ce wannan aya ta nuna Allah yana da hannu. To yaya hannun na Allah yake? Sai mu ce Allah yake laisa kamithlihi shay'un. Allah yana da idanu, saboda me? Sai mu ce saboda Allah ya ce tajribi a ayunina, jirgin ruwan Annabi Nuhu na gudu akan idonmu, to Allah yana da ido kenan.
Allah ainihin maɗaukakin sarki yana da ƙafa, saboda hadisin sahihi Muslim wanda ainihin ya ce ranar alkiyama Allah zai ɗauki ƙafar shi ya ɗora wa wuta, bayan an cika ta, an cika ta, kin cika? Ta ce a'a. In Allah ya ɗauki ƙafar shi ya ɗora, sai ta ce qat qat qat, na cika, na cika, na cika, na cika. To mun yadda Allah yana da ƙafa, to yaya take? Sai mu ce ba za mu kwatanta da irin kafafuwan mu na halitta ba, saboda ya ce ba abin da ya kama da shi. Amma yadda ya ce yana da ƙafa, to mun tsaya a nan, mun gamsu. Da a ce akwai buƙatar dogon bayani, Allah da ya saukar mana da Alƙur'ani sukutun da guda, to ba kuma zai mana bayani akan wannan matsalar ba? Gado da yake akwai buƙatar bayani ba yayi ba? Aure ba yayi ba? To wannan ayat tun da ya batta akan Ar-Rahmanu alal arshi stawa, to kai ma ka fassara ta, sai ka ce mun yi imani da abin da Allah ya faɗa. Tun da bai bayyana maka ba, to kaka nemi kwakulo abin da bai bayyana maka. Jama'a, mun fahimta? To wannan ita ce aqidar salaf. Malam ya ce sai muka yi wannan fassara ta mu ta dace da irin wannan aqida, bima yutabiqu aqidata salafi salih. Mun yi wannan fassara yadda ta dace da aqidar malamai magabata, min sahabati wat tabi'ina, daga cikin sahabbai da tabi'ai, wal a'immatil mujtahidina, da manyan malamai waɗanda suke ƙoƙarin gyaran addini, duna tashbihin. Mun yi wannan fassara ta mu ba ma kamanta Allah da wata ainihin halitta. Tashbih a nan shine a ce yadda kaga halitta kaza to haka Allah yake, to mu ba ma yin haka, shine tashbih. Mun fahimci wannan da kyau ko? Mushabbiha kenan. Wala tamsilin, ba tare da kwatantawa ba, a ce maka kwatankwacin kaza. Misali, in ka ce baka san alfadari ba, sai a ce kaga kwatankwacin yadda jaki yake? Eh. Kaga yadda doki yake? Eh. Sai a ce to shi alfadari wata dabba ce wadda ta fi jaki kaɗan, bata kai kuma doki ba. Kaga kwatance kenan nan dan ka fahimta, an kwatanta maka da abin da zaka gane. Kamantawa kuma a ɗauko wani abu wanda ka sani sai a ce irin su ɗaya, to duk ba mai ɗayan biyun waɗannan daga ciki ga Allah. Wala tahrifin, ba kuma ma karkatar da ainihin ma'ana. Misali, Allah ya ce yadullahi fawqa aidihim, mu ce ƙarfin Allah bisa ga ƙarfin su, ba ma yin haka, sai mu ce hannun Allah bisa ga hannunsu, haka za mu fassara, ba za mu kauce wajen ma'ana ba. Wala ta'tilin, ba kuma tare da watsar da ma'ana ba, mu ce a wannan aya mu ba za mu fassara ta ba. Har a nan ƙasar akwai garin da aka zo ana tafsirin Alƙur'ani, akwai ayoyin da aka fassara mai tafsirin sai dai ce sai a wuce, ba zai fassara ba. Dan me? To ta'til kenan. Wannan ayar ba zai fassara ba, wai dan yana tsoron kada ya fassara ta ta bayu ga wata ma'ana wadda yake za ta kai ko ga kuskure ko kuma ga ba yadda aqidar shi take ba. Don haka in dai aka ja mishi Ar-Rahmanu alal arshi stawa, sai ce lahu kaza kaza, sai wuce. To wannan to bid'a ne, sai ka fassara ta yadda take. To malam, ina ƙarin bayani? Sai ka ce yadda kuka ji Allah ya faɗa haka ya tsaye da mu, mu tsaya ana. Amma ba za a ce ba za a fassara ba. Wala ta'awilin, ba kuma tare da ta'awili ba, a murɗe ma'ana ainihin ayar a daidaita ta zuwa ga ainihin abin da ake so. Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, da za su tsaya su bi tariqar Tijaniya da mun shayar da su ruwa mai yawa. Wannan kaga ta'awili ne. Wannan at-tariqa muhammadiyya ake nufi, ba at-tariqa Tijaniya ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan abu na farko kenan da suka ce sun yi wannan fassara ta turanci don ta tabbatar da haka. Abu na biyu suka ce saniyan islahu martakabatu tarjamatu sabiqa min al-akhta' al-fahisha. Mun yi ƙoƙarin gyare-gyare dangane da kurakuran da fassarori na turanci suka gabatar, fassarori waɗanda suka gabatar na kurakurai da yawa. Wa sababuha, abin da ya jawo waɗannan malamai suka afka ga wannan kuskure, fil galibi, a galibin lokaci, qusurul mutarajjim, takaituwar shi wanda yake yin fassarar, wa adamu tamakkunihi min ma'rifatil ma'ana allazi tadullu alaihi al-aya, ma'ana ya zama fahimta shi bata kai ya gane haƙiƙanin ayan me take nufi ba, to dan haka sai ya fassara ga iya yadda fahimta shi ta kai, sai kuskure ya faru. Li dha'ati idrakihi fil lughati al-arabiyya, saboda ƙarfin fahimtar shi ga ainihin harshen larabci. Misali, wannan kalma da ta zo a cikin alqur'ani, saboda raunin fahimtar shi ga ainihin wato harshen larabci. Misalin ayar da ta zo wa wajadaka dhallan fahada, to ballan ɗin nan idan shi a iya fahimtar shi yana ganin ballan ɗin nan bata ne, to sai ya fassara ta da cewa mun same ka batacce kuma muka shiryar da kai. To annabi ne batacce? To kaga wannan muguwar kalma ya faɗa. To me ya kai shi ga irin wannan fassarar? Saboda shi yana ganin ma'anar dalala a wurin shi kawai ta takaito akan fassara ɗaya ne, shine bata. To ba haka ba ne. Dalala tana iya zama bata, dalala tana iya zama rashin wani abu, dalala tana iya zama kuskure. Qalu ya abana in qalu inna abana lafi dalalin mubin. Ya'yan annabi Yaqub suka ce lallai mahaifinmu yana cikin kuskure wanda ya nisa a cikin kuskura.
Wannan kuskure suke tunanin mahaifinsu ya faɗa na ɗabi'a da suke ga yana nuna soyayya Yusufu a kansu, kuskure na ɗabi'a ba dalala ba, domin in suka ce wa babansu yana matsayin annabi suka ce ɓatacce ne, sun kafirta. To ba ɓata suke nufi ba. To nan da ya ce wa wajadaka dhallan fahada, sai ka ce Allah ya same ka baka da wata shari'a a hannunka, fahada ka sai ya shiryar da kai ya baka shari'a, shine fasararta. Sai ka ji kowa ya fahimci inda aka dosa. To idan mutum bai gane wannan ba, kalma ɗaya a cikin larabci takan iya ɗaukan ma'anoni kamar guda 10. Ya kamata ka gane wannan. Don haka ake son ka koyi ilimi na ulumul Qur'an, wanda wannan shi zai shiryar da kai ga irin gane waɗannan ka'idojin. Kalma ɗaya za ta zo a cikin Alqur'ani sai ta zo da ma'anar kaza, sai ta zo da ma'anar kaza, sai ta zo da ma'anar kaza, sai ta zo da ma'anar kaza. Kuma kalmar nan ƙwaya ɗaya ce, amma wuri kaza ta zo da kaza, wuri kaza ta zo da kaza. Don haka lallai sai kai ƙoƙarin sanin wannan. Yace to abin da ya jawo musu kenan rashin ainihin faɗawa wannan kuskure, rashin samun cikakkiyar fahimta ga ainihin shi wato harshen larabci. Allah ya shiryar da mu. Salisan, abu na uku, ibahu ma abhamahu almutarajjimuna sabiquna fi tarjamatihim min ma'anil ayati. Suka ce za mu fito da abubuwan da su masu fassara na turanci na da suka ainihin bar shi a dunkule, to za mu fito da shi ƙarara daga ma'anonin ayoyi. Wa zalika bi tarkil qari al-injilizi mutahayyiran fil ma'ana. Yace wa da wannan irin fassara tasu da suke yin ta a dunkule ta bar masu karatu da harshen turanci na wannan fassara a cikin rudani. Sai mutum ya ce to ai an samu rudani a nan, ai an samu rudani a nan, wanda wannan rudanin ya faru ne sakamakon mai fassarar da ainihin ya fassara mishi da irin wannan gurguwar fassara. Allah ya kiyaye. Wanda idan jama'a ba su manta ba, a jiya na buga misali cewa wani da ya tashi ya fassara Muwatta da kuskure, ya fassara hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa yana daga cikin zantukan annabawa idan baka jin kunya to kayi abin da ka so. Sannan yana daga cikin zantukan annabawa ka ɗauki hannunka na dama ka ɗora akan na hagu a sallah. Yana daga cikin zantukan annabawa ka ɗauki aini wato ka gaggauta yin buɗe baki ka jinkirta yin sahur. To a taƙaice wannan shine ma'anar yadda hadisin ya zo a cikin Muwatta. To shi wannan fassarar da ya sai ta bayu zuwa ga cewa waɗannan ayyukan da ɗora hannu ɗaya akan ɗaya a ƙirji, da gaggauta buɗe baki, da jinkirta sahur, da faɗin abin duk da kaso, sai ya ce dukkansu ne ake nufin zantukan annabawa ne waɗanda cewa wanda ya su bayi da kunya. To me ya kai shi ga wannan fahimtar? Shine wannan fassarar ita ce ta ja mishi wannan gurguwar fahimtar, domin haka fassarar ta hukunta. Shi kuma yana fahimtar turanci sosai, wanda kuma ya rubuta haka ya rubuta, don haka haka fassarar ta bayu. Ya ce to wannan yana jawo abin da ainihin yake barin masu karatu da turanci a ruɗe fil ma'ana al-maqsudi min al-lafzi, wajen ainihin gano ma'anar da Allah madaukakin sarki yake nufi da wannan lafazi. Wala yakadu ya'rifuhu alal haqiqa, sai ya zama mutum yana karatu da turanci din baya iya gane wannan abu a haƙiƙanin yadda yake. Dan haka ya ce fa ba da ana musta'inina billahi ta'ala, sai muka fara wannan fassara tamu muna masu roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu ala hadha al-amr al-azim, ga wannan al'amari mai girma. Fa akmalna tarjama, sai muka cika wannan tarjama tsaf tun daga Fatiha har zuwa Nasi. Walillahi alhamdu, Allah madaukakin sarki mun gode maka. Thumma nazarna fiha wa sahahnaha, ya ce kuma muka zo muka bincika wannan fasara ɗaya bayan ɗaya, sai muka ainihin gyaggyara muka inganta ta, sannan sai aka buga. Wannan ainihin shine a takaicen takaita daga wannan tafsiri wanda su waɗannan ainihin malamai suka yi. To kaga a takaicen takaitawa yanzu ana da kwararan translations kenan guda biyu waɗanda suke karɓaɓɓu, ko dai wannan da na faɗa ko kuma wannan wanda Rabitatul Alamil Islami ta sa. To in har ya zama maka kai abin ya zama maka ba yadda za ka yi sai ka karanta fassarar ta turanci kenan, to sai ka karanta wannan, tare da cewa kada ka karanta waɗannan ɗin kuma ka rinka tunanin fa ai daga ka karanta wannan English translation ɗin wai ka zama malami. Wannan shine babban makasudin abin da yake jawo fitina ɗin. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Gashi nan sai a tafi Islamic vocational courses, sai a je sai mutum ya zama kawai ya je ya ɗauki wani littafi ne na turanci ya yi nazari, sai a ce wai shi ne zai zo ya lecture. Sai ka ji in ya zo faɗan wasu kalmomi na larabci wallahi ba zai iya faɗan su daidai ba, domin yadda mai fassara ya rubuta to haka zai rinka ainihin karanta. Mai yiwa mai fassara kuma ya rubuta da kuskure. Jundub bin Junadata, sai ka ji wani ya ce Jundub bin Jonata. To akwai Jonata cikin sahabban annabi ne? Saboda haka yake gani. Kuma wasu ba sa iya pronouncing, ba sa iya fitar da kalmomin larabci daidai. To in suka zo yadda suke fitar da su a yaransu haka za su zo su fassara.
Misali, akwai waɗanda ba su iya cewa Muhammad, sai dai su ce Muhammad, ko da ba su iya faɗin mad na ƙarshe, amma harshen su ba sa iya tada wasalin mu, sai sa Muhammad. To kuskure ne. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To sai ka ga mutum an ce gashi is an Islamic lecturer, ya zo zai gabatar da lecture da Turanci, amma kuma fitar da haruffa ɗin na ainihin Larabci baya iya su. To wai da yaya aka yi san addinin Musulunci bai iya Larabci ba? Shi kuma Qur'anin da Larabci aka rubuta shi, kamar yadda na fara faɗe aka saukar da shi, kamar yadda na fara faɗe a jiya cewa sai da aka share fiye da shekara 1000 tsakanin Larabawa da Gwarawa waɗanda ke addinin Musulunci, kowa da Larabci yake ta karkarewa ya koyi addinin Musulunci. To duk kowane irin yare ne kai, a waɗannan shekaru da aka share 1000 da wani abu, to an samu irinka ko kuma wanda ya fi ka gwaranci, amma ya tsaya ya koyi Larabci, ya iya addini. Kai dan me ba za ka je ka koya ba don Allah? Kuma kai ba za ka san cewa akwai barna a cikin wannan irin matakin da suka ɗauka ba, wallahi sai yayin da Allah ya maka gamdakatar, kana fahimtar wannan harshen da aka fassarar, kana fahimtar wannan da aka fassara daga gare shi, sai ka gane cewa faufau mutum ba zai taɓa ɗanɗana daɗin karatun addinin Musulunci ba in dai da fassara zai dogara. Kai hatta Alƙur'ani da zaka zauna malami ne maka fassara da Hausarka ko da wani harshe, ba za ka taɓa jin zaƙin shi fiye da a ce ka koyi Larabci, ka iya tafsiri, ka zauna kana sauraron Ƙur'anin ko kana karantawa. Yadda za ka ji yana shigarka, to wallahi yadda za ka ji shi a wurin tafsiri bai kai haka ba. Ka gwada ka gani kuma. Allah ya shiryar da mu. Idan ba a manta ba, a jiya dama sai da ne mana ishara akan cewa akwai wani babban malami a Sheikh Ahmad Shakir ya yi sharhi da ainihin ta'aliki akan risala ta al-Imam Shafi'i akan wannan matsala dangane da wajibcin koyon Larabci don koyon addinin Musulunci. To shine yau sai na zo mana da wannan risala don mu ji kaɗan daga cikin abin da shi al-Imam Shafi'i ya faɗi da kuma shi abin da wannan malami mai sharhi ya faɗi. Al-Imam Shafi'i a cikin wannan littafi nashi Ar-Risala, wannan littafi shine littafin farko da aka fara rubutawa a duniyar Musulunci dangane da ilimi na usulul fiqh. To gashi a cikin shafi na 48, lambar fakara ta 167, Imam Shafi'i ya ce: fa ala kulli muslimin, wajibi ne ga kowane musulmi, an ya ta'allama min lisanil arabi ma balagahu juhuduhu, ya koyi harshen Larabci iyakar ƙoƙarin shi, wajibi ne akan kowane musulmi, hatta ya shahada bihi Allah ilaha illallah, har yadda zai iya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ku duba, kullum ba wai so ake ka faɗi la ilaha illallah ba, shaidawa ake so ka yi. Shaidawa kuma ta sha bamban da faɗe. Ba za ka iya shaidawa ba sai abin da ainihin ka sani. Wa ma shahidna illa bima alimna. Ba mu iya shaida abin da ba mu sani ba, ma'ana abin da muka sani shi za mu iya shaidawa. To ya za ka iya shaida la ilaha illallah? Labudda sai ka santa. To ya za ka iya saninta? To da Larabci take, da Larabci bayanin ta yake, dole sai ka koya. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma lalle mutum ya koyi Larabci yadda zai kai ga ƙarfin da zai iya fahimtar lalle Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wa yatluwa bihi kitaballahi, ya koyi Larabci gwargwadon yadda zai iya karanta littafin Allah, wajibi ne akan ka haka. Wa yantiqa bizikri, kuma ya ainihin iya ainihin faɗan kalmomi na zikiri daidai wa daida, fi mafturida alaihi min at-takbir, na daga abubuwan da aka farlanta mishi kamar kabbara harama. Wajibi ka koyi Larabci don ka iya fahimta Alqur'ani, ka iya karanta shi daidai, ka iya faɗin kalmomi na zikiri da shari'a ta farlanta maka, kamar faɗan Allahu akbar. Wa umira bihi min at-tasbihi wa tashahhudi wa ghairi zalika, da sauran abubuwa waɗanda aka umarce ka da su na tasbihi da yin tahiya da makamantan haka. Lallai kaga ka koyi Larabci yadda in ka zo zaka ainihin ce ashhadu an la ilaha illallah, zaka iya bambanta tsakanin haƙuri da hasaɓe, zaka iya bambanta tsakanin haƙarmi mai ruwa da hasaɓe, zaka iya bambanta tsakanin kafun da ainihin wato kafun. Lallai ka koyi Larabci da zaka iya yin waɗannan abubuwa. Wa mazdada min al-ilmi bil lisani, Shafi'i ya ce abin da ya karu daga waɗannan abubuwa kuma na koyan harshen Larabci, allazi ja'alahu Allahu lisana man khatama bihi nubuwatahu, wanda Larabci shine harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine cikamakin annabawa. Wa anzala bihi akhira kutubihi, kuma Larabci da shine Allah ya saukar da littafin shi na ƙarshe. Kana khairan lahu, to mutumin da ya san waɗancan abubuwa na wajibi, ya zo kuma ya ƙara koyan Larabci don ya san waɗannan abubuwa, to wannan abu ya zama ƙarin alheri gare shi. Kama alaihi ya ta'allamu salata, kamar yadda yake wajibi ne mutum ya koyi sallah, wa zikra fiha, kuma wajibi ne ya koyi zikirorin da ake a cikinta. Wa ya'til baita, Ya kuma koyi yadda zai ainihin yi aikin hajji da ainihin wato irin zikirorin da zai je aikin hajji din, wa ma umira bi itiyanihi, da kuma abubuwan da ainihin aka umarce shi da yi a yayin da ya je aikin hajji din. Wa yatawajjahu lima wujjiha lahu, ya kuma fahimci inda ake neman shi da ya fahimta. Wa yakunu taba'an, ya zama shi ɗin nan ainihin wato yana bi ne fi mafturi da alaihi, duk abin da ainihin aka farlanta mishi to ya zan yana bin wannan abu daidai wa daida. Wa nudiba ilaihi, duk abin da aka ce mustahabbi ne ya bi, to ya zama yana bin abin daidai wa daida. La matbu'an, ba wai ya zama ainihin shi ɗin nan abin bi ba ne, wato kai ya zama cikin karabkar kawai mutane waɗanda suna tafiya ne da ka, amma ya zama yana cikin waɗanda suna tafiya ne ainihin akan basira. Saboda me? Saboda ya koya. To yanzu ka dubi mutane nawa ne ba su iya ainihin larabcin da ya kamata su tsaye da waɗannan abubuwa ba. Karatun Alƙur'ani mutum zai zo sai ka ji bai iya ba. Sakamakon ne da ya matsa wa kanshi tilas ya koyi larabci kamar yadda shari'a ta tilasta mai, to lallai zai iya ainihin karatun Alƙur'ani. Domin yanzu idan Bahaushe ya ɗauki takardar Hausa yana karantawa, bayan da ya je ya koyi Hausar, ya za ka ji karatun ya daɗi? Saboda harshen shi ne kuma ya je koya. To sai zama kai ba harshen ka ba ne larabci, to tun da ka koya to duk rubutun da aka rubuta an kana karanta shi abin sai maka daɗi. Yanzu saboda Allah, wannan Warshi da kuke ji da Nafi'u, kuna jin Larabawa ne? Waɗannan ƙurra'u ai ba Larabawa ba ne, danginmu ne baƙaƙen fata. Amma ya aka yi suka zama su ne manya-manyan alarammomi masu riwaya waɗanda su ne ƙurra'u na karatun Alƙur'ani? Saboda me? Sun koya. To menene hamzarinka yanzu? Kuma shekaru 15 zuwa 20 da suka wuce a da, da an taɓa mutane sai su ce mu ba Larabawa ba ne. To yanzu ‘'ya'yanku da jikokinku sun ƙaryata ku, domin ka haifi ‘'ya'ya a cikinka ko jikarka sai ta je ta koyi karatun Alƙur'ani, sai ka ji tana karatun Alƙur'ani yadda ka san baƙureshi ya ce uwarta. Ko haka bata faru ba? To me ya hana aje a koya? Aje a koya mana. To wannan dai a takaicen takaitawa abin da ainihin malam yake bayani a kai kenan. Sai shi kuma Ahmad Shakir sai ya ce fi hadha ma'ana siyasiyyun wa qaumiyyun jalil. Yace a cikin wannan magana da Imam Shafi'i yayi, to akwai magana, akwai ma'ana wadda take kula da mutunci na siyasar musulunci da kuma tabbatar da dangantaka mai girma ta addinin musulunci. Li'anna al-ummata allati nazala bi lisaniha al-kitab al-karim, domin al'ummar da Qur'ani ya sauka da harshen su, yajibu alaiha an ta'amala ala nashri diniha, wajibi ne su yi ƙoƙarin yada wannan addini nasu, wa nashr lisaniha, kuma wajibi ne su yi ƙoƙarin yada harshen su, wa nashra adatiha, kuma wajibi ne su yi ƙoƙarin yada ainihin al'adunsu, wa adabiha, da kuma yadda tafarkin rayuwarsu yake, bainal umamil ukhra, tsakanin sauran al'ummu. Dan haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, tarihi ya nuna babu garin da suka shiga suka koyi wani harshen mutanen garin dan su yi musu wa'azi. In suka shigo garin ku sai dai ku da kanku ku tursasa wa kanku har ku ji larabci, ku zo ku koyi wa'azi, ku koyi karatu, ku koyi fassara a ainihin harshen ku. Amma su ba za su ce bari mu zo mu koyi Hausa dan mu zo mu ne wa Hausawa tafsirin Alkur'ani da Hausa dan su fahimta ba. Da larabcin za a zo ane muku, ana bubbuga muku, ane muku kwatance, ane muku misali har ku kai ga fahimta, haka har kuma sai ku samu. To haka sahabbai suka yi. Da haka ne sahabbai suka rikidar da ƙasashe da dama waɗanda ba Larabawa ba ne suka zama Larabawa. Yanzu ƙasar Masar da kake ji asalin su ba Larabawa ba ne, amma ya aka yanzu ƙasar Masar suka waye gari har ma sai a ce Masar su ne kamar tushen Larabawa? Sahabbai ne garin irin wannan halin nasu suka birkidar da garin ya koma ƙasar Larabawa. Don daga Bani Isra'ila dangin Annabi Yusufa da suka je suka zauna, sai Kibɗawa dangin Fir'auna, dukkaninsu kuma wani harshe suke daban ba larabci ba. To da musulunci ya zo ya same su aka yi ta tirsasa musu larabci har sai da suka waye gari sai da suka zama Larabawan ƙarfi da yaji, kana gani gashi nan. To dan menene mu ma yanzu a haka? Kuma wannan magana da Imam Shafi'i yake faɗi wadda muka gama karantawa, Ibn Taymiyyah ya ɗauko wasu zantuttukan na Imam Shafi'i a cikin littafin shi Iqtida'us Siratal Mustaqim. Imam Shafi'i yake cewa idan kai kana jin larabci, wani dan uwanka musulmi yana jin larabci, ya ce munafunci ne gare ku ku haɗu kuna yin wani harshe, lallai sai dai ku yi larabci. Wato nifaq, an-nifaqul amali, wani aiki ne wannan na munafunci, ba wai an-nifaqul akbar wanda yake dawwamawa a wuta ba. Aiki irin aiki na munafunci, kamar yadda a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa yana daga cikin alamomin munafiki duk sanda zai zance sai yayi ƙarya, sai ya ci amana, sai yayi kaza. Waɗannan abubuwan munafunci ne, amma ba munafunci irin wancan da Allah ya faɗa cewa innal munafiqina Fi darakil asfali minan nari, li'anna nifaqa yanqasimu ila qismaini. Akwai nifaqi munafinci ya kasu kashi biyu. Akwai munafinci na aqida, duk wanda yake da aqida ta kin musulunci a zuciyar shi, yake bayyana ainihin musulunci a harshen shi, wannan munafiki ne, wannan kafiri ne, shine Allah yake zai shiga can ƙarƙashin wuta. Amma akwai munafinci na aiki, to shine Imam Shafi'i yake nufin kai kana jin larabci, wani na jin larabci, to in kuka haɗu ku yi larabci da haka har ku saba. Yanzu ka dubi wani abu, mafi yawancin malamai da suke cikin soraye suna karantar da risala da Izziya da sauran littafai na nahawu da ka'idoji, sun iya larabci a ka'idance, suna jin ka kana kuskurewa sai ka ji sun maka gyara ko kuma sun maka dariya ko makamantan haka. Amma da za a ce su kuma su larabcin isu isu, ba za su iya ba, saboda ba sa yi a aikace, sai dai a ka'idojin ne sun san an tana sanya nasba, an yazhaba. Kana zuwa ka ce an yazhabu, sai su ce a'a, ba daidai ba ne. Amma kuma ƙarshen ta su ma da za su zo suna larabcin ba ma za su iya yin kamar naka ba. To ashe wannan ya nuna maka idan kana koyan harshen larabcin, to kuma ku rinka yin shi a aikace. Shi yasa za ga cewa ana sanya dokoki masu zafi, a ce duk wanda yake cikin aji kaza in ya sake ya ainihin wani harshe ba larabci ba to za a hore shi, in ya sake wani harshe ba turanci ba to za a hore shi. Sai ya zama abokan zamanka na aji wanda yake kake jin kunya tare da su, in ya zama ka saba da magana a gaban su, to ko ina zaka je ka miƙe kana magana baka shakka. Amma tun daga aji baka iya magana da ƴan uwanka waɗanda yake ga sunan ido da ido, to in ka fita ina zaka iya magana din? To don haka addinin musulunci yake son mutane su rinka daurewa suna tirsasawa kansu suna magana da larabci, har ma ya zama wasu kalmomin mu rinka mai da su da larabcin, kamar yadda yanzu babu bahaushen da zai zo kiran wannan ainihin na'ura ya gaya maka sunanta da Hausa, sai dai ce fanka, sai dai ce wannan microphone, sai dai ce wannan rediyo. Ko akwai sunansu da ake faɗe da Hausa? To ku yi wa larabci haka ma. Kai, miƙo min kitab ɗin nan, sai yaro ya ce me kitab? Wancan kitab, miƙo shi. Me kitab baba? Wannan. Sai ya ce a'a, wannan, eh, wannan kitab ake ce mishi, eh, to shikenan. To an dasa mishi da haka, an rage, an cire kalmar littafi a bakin shi, an sa mishi kitab. Mun fahimci wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa wa hiya tad'uha ila ma ja'a bihi nabiyuha min al-huda wa dinil haqq. Al'umma musulunci tana kiran mutane ne zuwa ga su zo su yi aiki da abin da annabin wannan al'umma ya zo da shi na shiriya da addinin gaskiya. Litaj'ala min hadhihi al-usus al-isma al-islamiyya ummatan wahida, dan ya zama musulunci ɗin nan da ake cewa musulunci, to ya zama al'umma guda ɗaya, ya zama harshen da muke sadar da juna a tsakaninmu shine me? Shine larabci. Malami ne babarbare ya taho daga Barno, ya zo ya samu Ɗan Fodiyo yana wa'azi, mata da maza duk sun cika makaranta a gwamutse. Dan farko haka Ɗan Fodiyo yake karantar da su, tunda an same su gaba ɗaya gashi nan yadda suke a karkace. To in suka zo, wannan ta zauna nan, wannan ya zauna nan, sai shehu ya fara barin su a wannan tsarin har ana tarbiyyar su a hankali a zo a shirya su. To wannan babarbare da ya zo ya gani kawai yau ya zo, sai kawai sai ya koma sai ya rubuto wasiƙa da larabci kuma da waƙa, mahallin shahid kenan. Bai ce a to tunda shi babarbare ne, ni ba fulatani ne, to bari ai Hausa ta haɗa mu, bari in rubuta mai da Hausa. Sai ya ce a'a, ai shi musulmi ne, ni musulmi, to ina harshen musulunci? Larabci. Sai rubuto waƙoƙi da larabci yana sukan Shehu Dan Fodiyo akan waɗannan abubuwa. Dan Fodiyo da ya karanta wannan ainihin waƙa sai miƙa Malam Abdullahi Gwandu cewa Malam Abdullahi, gashi wannan mutum ya mana raddi, eh, kowa yana da masu zafafawa, mu ma sai ka bashi raddi kenan. Shi ma sai rubuta mishi raddi: ya ayyu hadha allazi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna. Ya kai wannan da ka zo ka ne mana nasiha mu shiru, Allah ya saka maka da alheri, mun ji nasiharka, Allah ya biya ka, amma mu ma ka saurari uzurin mu da yasa muke wa mata da maza wa'azi a cuɗe. Wannan ƙasa mun same ta a ruɗe, a kaza a kaza a kaza, muna yi ne har mutane mu gyara su a hankali. Mahallin shahid, da babarbare da bafulatani ba su ɗauki Hausa ta zama musu harshen sadarwa ba, sai suka ɗauki larabci. To abin da muke so yanzu ma a yi kenan. Kasu nan sai ka je can Abia State, wannan makaranta da ke Afikpo a Nofia, sai ka je ka samu ɗan inyamuri ne bai jin Hausa ko misƙala zarratin, ko dai kai mai inyamuranci ko kai mai turanci ko kai mishi larabci. Larabci lafiyayyen larabci. Wata 2 da ya wuce ɗaya daga cikin su ya zo nan wuri na haka, ya zo nan kusan awa 1 muna ta hira, ana ta sai mutane suna mamaki, wannan dai gashi daga ganin ƙila shi an san inyamuri ne, to ta yaya aka yi haka bahaushe da girman kan tsiya kuma? Sai da ya tafi, wannan mutum wai wani iri ne? Nace inyamuri ne. Inyamuri, eh, inyamuri ne, baya jin Hausa. Nace bai ma taɓa zuwa ƙasar Hausa ba sai yau ɗin nan da ya zo, sai ran nan ne ma ya taɓa zuwa ƙasar Hausa ma sannan. To yana jin larabci? Nace ya koya ne. Kuma suna can yanzu an ɗibi wasu daga cikin suna jami'ar islamiyya suna karatu inyamurai.
Akwai wani babba ne ma dattijo, ya gama jami'ar Islamiyya shekaru da dama, yana can a Nofiya ɗin Inyamuri kuma. To in ka tashi magana da wannan sai ku yi magana da me? Da Turanci? A'a, kada Ingila ta haɗa ku, Larabci ya haɗa ku. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Allah ya shiryar da mu. To al'umma musulunci abin da ake so kenan, wa dinuha wahid, addinin su ya zama ɗaya, wa qiblatuha wahida, sa'annan kuma alqiblar su ta zama ɗaya, wa lughatuha wahida, harshen su ya zama ɗaya, wa muqawwimatu shakhsiyatiha wahida, abin da zai tsayar da mutuncin rayuwarsu ya zama abu ɗaya ne, litakuna ummatan wasata, dan su zama al'umma wadda take adila, al'umma matsakaiciya, wa yakunu shuhada ala nasi, don ranar alkiyama su zama shaida ga mutane. Abin da malam yake nufi yanzu, in ya zama ba kwa jin yare ɗaya gaba ɗaya, to ya za ku iya ba da shaida akan wasu? Za ku iya haɗa baki? Za ku iya haɗa kai in ba kwa jin harshe guda ɗaya? To ashe lallai sai an koyi larabci dan kai ya haɗu. Yanzu ba ka ganin yadda Turawa suka zo suka haɗe kan 'yan Najeriya gaba ɗaya? Sai wancan babbar bare daga Maiduguri sai ya bugo telefon, da me zai magana? Sai ya yi da Turanci. Sai wancan daga Akwa Ibom sai ya yi ainihin telefon, da me zai magana? Da Turanci. Suna fahimtar juna. Saboda me? Ana son su zama one nation, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. To nan kuma ana son ku zama ne addini ɗaya, al'umma ɗaya. To yadda Bature ya haɗe waɗannan mutane, addinin musulunci kuma yana son ku haɗe gaba ɗayan duniya. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? To kun ga wannan fa ana nuna mana ƙalubalen nan, mu rinƙa yin wannan larabci da muke koyo a aikace. In aka haɗu da wani, assalamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, sabah nur, sabah khair, kaza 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 kaza, ila aina tawajjahta? A ila suq, ruju'uka mubarak, ada lafiya, kaza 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 kaza. To haka ake so. Eh, tun su ne maka dariya, wallahi wata ran sai sun daina maka dariya. Dama haka abin duniya yake, in wata ran abu ya baka tausayi, aka ce wata ran sai baka tsoro, wata ran ya baka tsoro sai baka tausayi, wata ran abu ya baka dariya, wata ran sai baka sha'awa. Tun kana yi su ne maka dariya, wata ran sai kayi kuma ya ba su sha'awa abu. Don haka sai ya ce faman arada an yadkhula fi hadhihi al-usba al-islamiyya, wanda yake son ya shiga wannan tawaga ta musulunci, fa alaihi an yata'aqqada dinaha, to wajibi ne bi aqidar wannan addini na musulunci, wa yattabi shari'ataha, kuma wajibi ne bi shari'ar musulunci, wa yahtadiya bi hadiha, kuma wajibi ne ya bi shari'a ta musulunci, wa yata'allama lughataha, kuma wajibi ne ya koyi harshen musulunci, wa yakuna fi zalika kullihi kama qala Shafi'i radiyallahu anhu, sai ya zama kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗi, taba'an la matbu'an, ya zama shi ɗin nan bi yake yi, ma'ana da kanshi yake bi, ba shi ma ainihin ana jan shi ba ne. Mun fahimci wannan da kyau? Don in baka koyi wannan ba, babu yadda za ka yi ka tsaya da ƙashin kanka. Wannan malami da muke karanta littafin shi kullum, Sifatu Salatu, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ai ba balarabi ba ne. Har in aka zo aka yi magana sai ya ce ka misli ana al-a'jami al-Albani, ya ce kamar ni wanda nake bagwari ne dan Albaniya. Don duk wanda ba balarabe ba bagwari ne kenan. Mun fahimci wannan da kyau ko? To da yaya ya rubuta waɗannan littafai? Sai da ya koyi larabci. Shi yasa masu cewa za su yi wa Albani raddi sai in ce a dan da Hausa ne. Shi ai bai taɓa yin raddi da Hausa ba, ba da Hausa shi yake yi ba, da larabci ya rubuta. In za ku yi da larabci mana da gaske ne ku malamai ne. Ko kana malanta a musulunci baka iya larabci ba? Ko fasto sai ya koyi turanci dan ya iya Bible. To yaya ake kai kana malanta ta musulunci amma baka iya larabci ba? Wannan abun kunya ya wuce wannan. Mun amintu daga cewa fassarar da kake mana bankaura kake mana, ba shine abin da ya faru yanzu da muke faɗi ba. Kana malanta a musulunci amma baka iya larabci ba? Kana malanta a musulunci, hudubar juma'a da hudubar idi wannan kai zaka rubuto kuma ka kasa karantawa? Wannan ya nuna ba kai ka rubuta ba kenan, kwafowa kai. To kuma ka kwafo ka kasa karanta, to wani bala'i ya wuce wannan a duniya kuma? Ka kwafo ba kai ka rubuta ba, kana malami kuma ka kasa karanta daidai, to wace musiba kuma ta wuce wannan? To yanzu ran da aka ce kai kuma tashi kai mana huduba da kato, ya zaka yi kenan? Allah ya kiyaye. To Ahmad Shakir ya ce wa qad ashara ila hadha al-ma'na walidi al-ustaz al-akbar al-Sheikh Muhammad Shakir hafizahullah. Yace mahaifina, don Ahmad Shakir baban shi malami ne, har ma ya taɓa riƙe shugabancin Azhar. Yace mahaifina wanda yake babban malami ne, wanda babban professor ne, mai suna Muhammad Shakir, Allah ya ƙara tsare shi, a lokacin bai rasu ba, dan yanzu da ɗan da uba, shi kanshi ɗan da yake wannan magana da muke karantawa, shi kanshi Ahmad Shakir yanzu shekarar shi 39 ko 40 da rasuwa, ba ma wai uban ba, tuntune uban ya rasu. Fi kitabihi, ya ce mahaifina yayi nuni ga wannan ma'ana a cikin littafin shi mai suna Al-Qawl al-Fasl fi tarjamati al-Qur'an al-Karim ila al-lughati al-a'jamiyya, Bayani dalla dalla game da hukuncin fassara Alqur'ani zuwa ga wasu harsuna waɗanda suke ba Larabci ba, daga shafi na 11 zuwa na 12. Ƙala, ya ce ga abin da mahaifin shi ya ce: وهل يأمن أولئك الذين يشجعون انتشار الترجمة الإنجليزية بين الشعوب الإسلامية هنا وهناك أن يصبحوا بأنفسهم من جملة العوامل في وضع الحدود الفاصلة بين الإسلام العربي والإسلام الإنجليزي؟ Yace waɗannan mutane da ke ƙarfafa mutane dangane da cewa a ta yaɗa fassara ta Turanci, to shin sun amintu kuwa daga cewa ba za su kawo wani irin musulunci na Larabci daban, musulunci kuma na Turanci ba? Domin wannan musulunci da Larabci zaka fahimce shi kaza, wannan musulunci na Turanci zaka fahimce shi kaza. To shin sun amintu daga ba za su iya rarraba kai ɗin nan ba kuwa? Wato fassarar abin da yake son ya nuna, fassara za ta kawo rabuwa kan al'ummar musulunci. Wannan ya karanta da Larabci, ga abin da Larabci ya hukunta. Wannan ya karanta da Turanci, ga abin da Turanci ya hukunta. Sai ya zama ibadarsu da aƙidarsu daban-daban, saboda kowa yana amfani da abin da ya karanta ne. La fil umami wa shu'ub ghayr al arabiyya wahdaha, ya ce ba ma wai a tsakanin Larabawa ba kawai, bal fil umam al arabiyya anfusiha, ya ce hatta su akan su Larabawa din, bima hubbiba ila an-nas min an-nuzu'i ila taqlid al-urubbi. Yace har su kansu Larabawan, domin akwai Larabawan da suna dogara ne akan wasu abubuwan da aka rubuta da Turanci. Yace to ba ma a tsakanin al'ummomi ba, a tsakanin Larabawa ma za a iya samun wannan Balarabe ne yana yin musulunci na Larabci, wannan kuma musulunci na Turanci, domin kowa yana karanta wannan yaran, wannan yaran ne. Saboda yadda su kansu Larabawan suka zo suna sha'awa irin ta ainihin ɗabi'a da al'adun Turawa, hubban fit tajaddudi wal intiqal, yadda suke son su ainihin sabunta rayuwarsu ta zama irin ta Turawa, kuma su canza tsarin rayuwarsu ya zama irin na Turawa. Sakamakon wannan sha'awa ta sa musu son Turanci, yadda har suna karanta wasu abubuwan da Turanci, sun ci gaba da karatu da Larabci wanda yake shine asalin karatu din. Wa bughdan liqaumin qadim likulli qadimin, kuma dan kiyayyar da suke wa duk wani abun aka ce na da ne, tunda Larabci harshe ne tun na da, sun gada iyaye da kakanni, to sai zama suna kyamar shi. Har a yanzu sai kaga dan sanda wani a Saudi Arabia an kai mishi magana da Larabci sai banza da kai wallahi. Kana juyawa kai mishi Turanci sai saurare ka. Ni da nake magana haka ta faru gare ni. Ne wani dan sanda bana bana ɗin nan da azumi, ne wani dan sanda magana da Larabci sai kawai sai kau da kai. Na sake fuskanta shi ne mishi sai kau da kai. Da na juya ne Turanci kuma sai kenan sai nuna mini wani dan sanda wanda yake jin Turanci, sai ne magana da shi. Allah ya kiyaye. Sai ce mahama kana lahu min al-athar as-salihah fi takwin tilka al-asbiyya allati yanzuru ilaiha al-musta'miruna kama yanzuruna ila alad al-a'da'i fi tara'iq al-istimari wa mughalabati ash-shu'ubi ash-sharqiyya. Wato duk wannan a taƙaice yana faɗin daga cikin irin makircin da Turawa suka yi ne wanda ainihin harbi Larabawa. Sun maƙala, sai shi wannan dattijo ya ce, fa hal yuridu ulaika alladhina asabatuhum huma at-tajaddud wal intiqal, waɗannan Larabawa waɗanda ainihin wato zazzaɓi da mashashara na son canza rayuwarsu zuwa ga rayuwar Turawa ya kama su, shin suna so ne bitawrisatihim hadhihi ala alquran alkarimi fi thawbihi, bi thawratihim hadhihi ala alquran alkarimi fi thawbihi alarabi, shin suna son ne su canza Alqur'ani daga rigar shi ta Larabci zuwa ga ainihin rigar shi ta ainihin wato su koma da shi wata riga ta Turanci ko ta wani harshe? An yashhadu akhira masra'in lil jami'a al-islamiyya. Kun ga wannan dattijo wata magana yake wanda a yanzu a lokacin bata faru ba, amma a yanzu ta faru. Yace yadda za a waye gari a ce yau ga jami'a ta musulunci, amma iz yajiduna fil jumhuriyyati turkiyya qur'anan turkiyan, ya zama a ce yau ga jami'a ta musulunci ce, amma in za a yi lecture Islamic studies sai zai zama da Turanci ake. Yace haka suke so ya faru. To yanzu ya faru ko bai faru ba? Yanzu ya faru. Yanzu kusan jami'o'in ƙasar nan baki ɗaya da wasu ƙasashe, in ka je za ka yi Islamic studies da Turanci za a karantar da kai. Dan haka in baka yi sa'a ba sai ka gama karatun har kai nisa baka fahimci tsantsar abin da ake nufi a fahimta a cikin karatun addinin musuluncin ba. Yace domin kuwa an samu a ƙasar Turk, ƙasar Turkiya kenan, an samu Qur'ani wanda aka fassara shi da harshen Turkanci. Wa fil musta'marat al-injiliziyya qur'anan injiliziyan, a ƙasashen Turanci kuma Ingila da sauransu an samu Qur'ani ya fassara Turanci. Wa fi musta'marat ad-duwal al-ukhra qur'anan faransiyan, a wasu ƙasashen kuma da ake yin Faransanci su kuma akwai Qur'ani na Faransanci. Wa akhar a Talyaniyan, wani kuma ainihin na harshen ainihin Italiyanci, au Isbaniyan, ko kuma ainihin na harshen Spain, Spanish, au Holadiyan, ko kuma na ainihin harshen Holland, ila akhiri ma qala hafizahullah. Yace ka je dai ka karanta wannan littafi har zuwa inda ainihin abubuwan da mahaifin shi ya faɗi. To wannan abin da wannan dattijo yake faɗi yana faɗin su ne kamar shekaru 60 da suka wuce. To yanzu ai duk sun zo sun faru.
Duk waɗannan yanzu Qur'anai ga sunan da su ne mutane ainihin suke dogara, kuma wai kamar yadda na faɗi ɗazu har su ce wai za su yi malanta da yake har za su gabatar da laccoci akan haka. To duk ma dai inda za ka yi karatu ka san cewa wajibi ka je ka koyi ainihin karatu a cikin addinin musulunci. Allah ya shiryar da mu. To har yau ba mu gushe ba muna fassara da bayani akan wannan hadisi. Yana daga ainihin cikin, kamar yadda ne mana bayani, abubuwan da abin da ya sa muka kawo wannan magana, saboda ga waɗannan mutane yanzu sun yi amfani da maganan mutum ɗaya suna cikin sallah sun karɓa kuma har sun juya alƙibla. Ashe ana karɓan hadisai ahad kenan, matuƙar amintattu ne suka kawo su. Sannan wannan ya nuna yayin da kake sallah babu laifi in wani ya tsaya kusa da kai yana magana, ka tsaya ka saurari ainihin wannan magana da yake, ba kai laifi akan haka ba. Akwai hadisin Aisha ma akan haka tsakaninta da ainihin Asma'u dangane da ainihin sallah khususi, yana cikin ainihin Sahih Bukhari. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sa'an nan wannan ainihin hadisi har wa yau ya nuna mana cewa idan kana cikin sallah ka kauce daga alƙibla, aka zo aka yi maka gyara cewa wane ga inda ya kamata ka fuskanta, to dan ka juya ka gyara wannan inda ka fuskanta bai ɓata abin da ka baro baya na waɗancan raka'o'i naka na sallah ba, sai ka ci gaba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Alƙiyamu, sai kuma ainihin bayani game da tsaiwa a cikin sallah. To dangane da fuskantar alƙibla da aka ce a can baya, ina son ka fahimci wani abu ɗaya. Fuskantar alƙibla da dukkanin jikinka, ƙafafuwanka kakka ajiye su wannan ta kalli gabas maso kudu, wannan gabas maso arewa, haka kamar zaka tara ƙwallo. Ba haka ake so ka tsaya ba. Za ka tsaya ne ka miƙe yatsun ƙafafuwanka, ƙafarka sandat ta kalli gabas, ta kalli alƙibla. Wannan ma ya tsaya haka, to sai ga sahu ya haɗu kenan a natse. Amma irin wannan sahu da ake haɗawa kan yatsa da kan yatsa ba haka ake ba. Kafa kowa zai miƙe kafa shi ainihin ta fuskanci ainihin alƙibla. To abin da ake kenan dangane da ainihin fuskantar alƙibla ɗin. Allah ya shiryar da mu. To kuma za mu shiga wannan babi, ga lokaci ya ƙure mana, insha Allahu ta'ala sai gobe za mu zo mu ci gaba da karatu. Waɗannan matsaloli da muka tsaya muka yi bayani a kai, wallahi matsaloli ne waɗanda yake sai ka shiga cikin jami'o'inmu da makarantunmu na sakandare za ka san matuƙar muhimmancin waɗannan bayanai. Kai musamman ma wasu har wani matsalan suka kawo wadda tafi wannan haɗari, shine transliteration da suke yi wa yara. Qur'ani ɗin wai sai kuma an rubuta shi yadda ake karanta shi, sai kuma a zo sai an rubuta shi da haruffa na boko ko na wani yare. To wannan gaskiya ba daidai ba ne a cikin addinin musulunci. Ku koya musu su koya da larabci shine daidai, amma ba haka ba, ba ku yi wa addinin musulunci aiki ba, barna ko kawo a cikin addinin musulunci. Allah ya shiryar da mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.